Za ka yi wata sanarwa sai lokaci ya yi halinsa. Maganar duk da kan cewa za ka ji wasu malamai suna suka saboda babu shi a cikin bayanin fiƙihu na mazhabin Imam Malik, ko kuma an tambayi Imam Malik ne bai ba da amsa haka ba. To ba ra'ayi ba ne ba, hadisi ne. Hadisi ne na cikin Sahih Muslim. Kuma Ummu Salama matar manzala ita ce ta rawaito hadisi. Ta ce manzo sallallahu alaihi ya hana ga wanda yake so zai yi layya, ko ya yi umarni ga wanda yake so zai layya ya kame ga yankan farce da aski. Abinda malamai suka da akan wannan mustahabi ne. Ina daga cikin mustahabi in za ka yi layya, ba sharaɗi ba ne ba, mustahabi ne. Dan za ka yi layya ka yi aski ka yi komai, wannan bai taɓa layyarka ba. So amma mustahabi ne. Amma wasu suna yawan sukan hadisin ta hanyoyi da dama. Suna cewa ai wannan mai layya ai ba mai aikin haji ba ne ba. Wani a ai mai aikin haji daban. Wannan aski da farce kawai aka ce. Ba a ce ka sa turare ba, ba a ce ka kusanci iyali ba, ba a ce sai ga wasu na cakuɗa lamarin mai aikin haji da wannan. Na ji wani malami da yake so ya kore hadisin, yana cewa wai ka hadisin na Aisha an tambaye ta, ta ce manzo sallallahu alaihi baya daina wani abu idan ya aika hadaya zuwa za a yanka masa a Maka. To ai dama abin da ake yi nufi ba na nufin cewa wanda zai yi layya ko kuma wanda ya ba da hadaya a yanka masa a Maka, wannan ya zama kamar mai aikin haji wajen, ba haka ake nufi ba. Wancan daban, wannan daban. Wannan aski ne kawai da me da yanke farce a bisa mustahabbanci. Kuma Ummu Salama ce ta faɗa, matar manzon Allah. Kuma hadisin Aisha ba ya kora wannan ba ne ba. Kuma amma da Aisha ta ce bata sani ba, ai almus a ƙa'ida ta shari'a wanda ya sani hujja ce akan wanda bai sani ba. Ita ta sani ga manzon Allah, ita kuma bai sani ba, ta faɗi kuma abin da ta sani ga manzon Allah. Kuma kasancewa kan cewa in bai zo a cikin fiqihu ba da littattafan fiqihu da ko gabaki ɗayan su, dan wa ake so a yi koyi? Da manzon Allah. Saboda wannan mustahabi ne. Kasancewa bai zo a cikin littattafan Malikiya ba, wannan ba hujja ba ce ba. Saboda ba ra'ayi ba ne ba, hadisi ne, kuma mustahabi ne. Saboda dan kayi askin ka, kayi layyaka, babu abin da shafi mai layyaka. Kamar mai layya ne, misali, ƙarin lada ne aka ce wanda zai yi layya a ranar Idi ƙarama, mutum ya sha abinci kafin ya je mai Idi. Ranar sallah babba, mutum a manzala an samu kan cewa baya cin abinci ike zuwa Idi babba, sai ya dawo sai ya ci naman layyarsa. Amma tashi da safe ka ji kana jin yunwa, kada ki koko da kosanka. Ka gane? Wannan ba shi da alaka da layyaka ba ta yi ba. A'a, wata fadala ce ake so a koyi da manzon Allah. To duk ƙarin me? Ƙarin fadala ne. Ba shi aka wai to tun da ka ci abinci ka yi layya ko a'a. Shi kuma shi wani ƙarin lada ne. In za ka yi layya ka kame, in ba ka kame ba ba samu wannan ladan